Tarihin Kano. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano, ko tarihin masarautar Kano, ko tarihin ƙasar Kano, ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, kamar yadda muka kawo muku tarihin zuwan Sarkin Kano Muhammadu Abbas a matsayin Sarkin Kano da yadda Turawa suka naɗa shi. To kuma yau za mu duba yadda aka samu rashin fahimtar juna da rikici na mulki tsakanin Sarkin Kano Abbas da Turawa. Da tashin farko dai, zuwan Turawa Kano sun zo da wasu tsare-tsare na canje-canjen sarauta wanda suka janyo sarki ya samu rashin jituwa tsakaninsu da shi. Da farko dai Turawa sun bijiro da tsarin karɓar haraji wanda ya janyo raba gundumomi a ƙasar Kano. Aka gididdiba masarautar Kano zuwa gundumomin hakimai, kuma aka tilasta sarki ya naɗa hakimai ya tura su su zauna a wannan garuruwan hakimai domin su tara wa gwamnati haraji kuma su yi mulki a maimakon gwamnatin Turawa. Wannan abu ya fusata sarki, domin Sarkin Kano Abbas ya kalli wannan lamari a matsayin wani yanayi da ya zo ana ƙoƙarin a rage masa ƙarfin iko kuma a raba shi da hakimansa a kai su ƙauyuka. Domin kafin wannan lokaci tsarin mulkin yadda ake gudanar da masarautar Kano shine hakimai suna da gundumominsu a faɗin ƙasar Kano, amma kuma za ka ga cewar hakiman suna zaune ne a cikin birni, sai in buƙata ta tashi sukan je ƙasar da sarki, ƙasar hakimin da sarki ya ba su, domin su karɓo masa haraji ko kuma su gudanar da mulki ko shari'a a tsakankanin talakawan ƙasar Kano. Don haka ne Sarkin Kano Abbas ya ƙi ba da haɗin kai, su kuma Turawa wannan abu ya fusata su, suka ƙullaci sarki kuma suka fara shirin tumɓuke sarki daga kan sarauta. Abu na biyu kuma, shi Sarkin Kano Abbas ya kasance sarki mai riƙon addini, don haka ne suka kasa samun fahimtar juna da Turawa, domin su Turawa sukan bijiro da wasu tsare-tsare wanda suka ci karo da addinin Musulunci. In an kawo sarki wata sabuwar doka da ta ci karo da addini ko wani sabon tsari wanda ya ci karo da addini, sai ya ƙi ba da haɗin kai ko kuma ya ƙi yin abin yadda ake so. Wannan shi ma yana daga cikin dalilin abin da ya fusata Turawa suka fusata. Don haka ne Resident na Kano mai riƙe da lardin Kano, wato Dr. Cargill, wanda aka fi ake wa laƙabi da Mai Gunduma, ya fara shirye-shiryen cire sarki daga kan sarauta. Amma kafin wannan shirye-shirye, da farko sai ya ɗauko wani bawan sarki wanda ake kiransa da Ɗan Rimi Alabar Sarki, ya ja shi a jiki kuma ya naɗa shi a matsayin wakilinsu wanda yake a fada, kuma shi suke nema suke mu'amala da shi. Aka aje sarki a gefe, ya zamana ba a yin wata harkar mulki da sarki sai dai da wannan bawa nasa, wato Waziri Alabar Sarki. Kuma aka tilasta Sarkin Kano Abbas ya naɗa shi a matsayin waziri. Don haka ne Turawa ma suka ware wani gida a can Tudun Wuzirci suka ba wa Waziri Alabar Sarki domin ya zauna yana karɓar wasu tsare-tsare da kuma gudanar da wasu mulki wanda Turawa suke so. Don haka ne aka fara yoyewa daga gidan sarautar Kano, masu riƙe da muƙaman sarauta da wasu daga cikin hakimai suka koma suke ziyartar gidan Waziri Alabar Sarki, wanda shi ne ya zama wakilin Turawa kuma yake gudanar da wasu al'amurori na mulki a Kano. Wannan dalili ya sa sarki ya fusata, kuma wasu daga cikin manyan hakiman Kano wanda suke masoyan sarki suka shiga roƙon Allah ta yadda shi wannan al'amari zai zo ƙarshe. Ana cikin haka ne a shekara ta 1908 sai cutar hauka ta kama Resident na Kano mai kula da lardin Kano, wato Dr. Cargill. Don haka ne gwamnatin Ingila ta hutar da shi, ta yi masa ritaya, ya koma can gida Ingila. Wannan dalili ne ya sa aka kawo sabon resident mai kula da lardin Kano, wato CL Temple. Shi CL Temple ya kasance mutum ne mai tsari, mai ilimi, kuma wanda yake yana da tsari mai kyau da alaƙa mai kyau da tsarin Fulani. Don haka ne da ya zo Ya sake binciken yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar Kano da yanayin da alaƙa ta lalace tsakanin gwamnatin mulkin mallaka a Kano da kuma masarautar Kano. Aka nemi sarki aka haƙurƙurtar da shi, aka kuma sake sabon tsari, aka rushe duk wasu tsare-tsare da Dr. Cargill ya yi, har ma aka tuɓe Waziri Alabar Sarki daga matsayin waziri, aka kuma kira Sarkin Kano Abbas aka ce ga bawanka nan, ka yi yadda ka yi da shi. Don haka ne Resident Temple ya sake yin wasu tsare-tsare wanda za su tafi daidai da tsarin al'adun Kano da kuma tsarin addinin Musulunci, yadda ba za a samu wata tarzoma ko rashin fahimta tsakanin Sarkin Kano da gwamnatin mulkin mallaka ba. Don haka ne Sarkin Kano Abbas haƙurinsa ya ba shi dama, kuma ya sa abin da Bahaushe yake faɗa cewar mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Mulkinsa ya dawo yadda ya kamata, kuma aka samu kyakkyawar fahimta tsakaninsa da fadar gwamnatin Turawa har ya mulkinsa ya gama, har zuwa shekara ta 1919 lokacin da Allah ya karɓi ransa.